Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai, babi na 20. Ni fa malam ban san ka ba, na faɗa ma gizo na yi maka ba ni ba ce. Miƙewa tsaye ya yi a fusace ransa ya ɓaci. Ya yana faɗa min gaskiyarsa ina ƙaryata shi. Ke ce nan Fadila, ya faɗa da ƙaraji. Ni ne wanda kike so kike kuka a kaina, yanzu na gane. I'm all yours. Ina son na nuna ban san shi ba. Na ce ni fa matar wani ce ba kai ba. Masifa ya shiga yi iri-iri, ni dai na ce ba shi ba ne. Toilet ya shiga ya bar ni a nan a fusace. Wanka da brush ya sake kana ya ɗaura alwala ya fito, ko kallo na bai yi ba ya fara sallarsa. Yana yin sallama ko addu'a bai yi ba ya juyo ya ce, to wace ta tambaye ni sunana na gaskiya kika sa na yi ta tunani iri-iri har sai da na tuno sunana. Na faɗa miki sannan da Daddy. Lokacin ban san me kike nufi ba amma yanzu na tuna an ɗaura mana har na koma jikin bishiya na yi barci ana ɗaura auren, kin tuna? Kuma sannan na tuna sanda za a kai ki gidan miji a matsayin amaryata, ban sani ba na bi bayan ki cikin 'yan kai amarya. Abin da yanzu na gagara tunawa mun yi kwanciyar aure ko ba mu yi ba. Don Allah ki tuna min ke ce nan. Fuska na haɗe sosai amma a raina murnar da nake ba za ta misaltu ba. Ba fa ni ba ce malam, ka gane ba kai ne mijina ba. Yauwa ina agogona da zobena? Nawa ne nan, agogon Daddy ne ya siya min shi, ring kuma na mom ɗina ne, ina matuƙar son su, ki bani abina. Ni ban san wani kayanka a hannuna ba, na faɗa ma kai ba mijina ba ne, ban san ka ba sam. Harara ta yi kawai ya yi shiru ni ma na ƙyale shi. Na kwanta saman gado na mai jinya. Sai da dakta ya zo duba shi kawai sai ya ce wannan 'yar jinyar ba ta aikin komai, a yi mata faɗa ba ta kulawa da ni. Yanzu ma shi ya yi komai da kansa. Cikin harshen Turanci daktan ya juyo kaina masifa yake kamar zai ari bakin wani. An baka abinci? Ice ya ce tun jiya ta ƙi bani abinci, yunwa za ta ƙarasa ni. Da kansa daktan ya kira Johanna ta kawo abinci lafiyayyu ta ajiye. Takurawa dakta ya ce na bashi a baki. Ina turo baki na miƙe ina cika ina batsewa. Lazy girl, daktan ya furta yana barin room ɗin. Abincin na ɗauka na zauna gefen gadon na sa shi kuma yana saman bed ɗin a zaune. Ya ƙara wani narkewa. Zan fara ba shi abincin ya ce a sa min filo a tallafe min bayana. Dariya saura kaɗan ta ƙwace min na daure ta. Yanda ya yi maganar kamar yaron yayi. Filo na jawo na sa masa a bayan, ya jingina ya kwanta. Abincin na shiga bashi yana ci ko yana kare min kallo. Akwai abubuwan da har yanzu bai gama tunawa ba. Lokacin da ya yi ciwon tunani yake yawan yi, dole shi sai ya tuna. Kansa ya dafe yana faman tunani. Idonsa har ja yake saboda ɗaukar zafin da kansa yake yi idan zai tuna abu. Tausayi ya bani sosai na ce ka daina takura wa kanka da tunani. Ni ba ni ce wacce aka ɗaura ma aure da ita ba. Bai kula ni ba yana ta sheƙa tunaninsa. Hawaye ne suka biyo ta idonsa tare da gangarowa zuwa kumatunsa. Tausayi ya bani sosai. Kun san so da ƙauna ba zan iya jure kallonsa haka ba, duk da ban san me ya tuna ba again. Ya daɗe kafin ya saita kansa ya dawo normal. A hankali na ce me ka tuna? Ya ce mom ta ce za ta kashe Daddy saboda ta ci gadonsa. Lokacin da take shirya abin na ji ta, shi ne ta sa aka yi min allurar da hankalina zai ɓata. Har ga Allah ba ta yi don na haukace na bar gida ba. Amma ni kaina ban san yaushe na fito na zo Gombe ba. Har na zo ƙauyenku ban sani ba. Ni kuwa na san tsafin da Anty ta masa ne ya ɗauke shi ya jefo shi Gombe. Katse min tunanina ya yi da idan har ban ɗauki mataki ba, to mom tabbas ta kusan kashe Daddy. Yanzu dukiyar Daddy kaf da takardun komai nasa ya danƙa wa mom su, saboda gani yake yi so take masa na tsakani da Allah. Sannan tana bin wasu mazan yaran ƙanana tana biyan su kuɗi. Ta san na san komai shi ya sa take ƙoƙarin hana ni lafiyar da zan tona asirinta. Na san dama ni ba wani so na take da yawa ba, ta fi son Minal sai Dr. Hu. Bayan na warke na bar garinku na sanar mata zan je a duba lafiyata a London. Shi ne ta haɗa baki da daktan aka yi min wata allura. Daga nan na sake manta komai. Bayan warkewata daga ƙauyenku a kan ina faɗa mata gaskiya ta tsane ni. Hawaye nake yi sosai jin irin tuggun Anty Maryam a kan dukiya tana cutar da ɗanta, ga shi za ta kashe ɗanta a kan aikin banza. Ashe ban sani ba har mijinta munanan halayenta sun yi yawa. Ni ma haka na kwashe abin da na ji na tsafin da za ta yi masa na ba shi labari. Na faɗa masa ƙudurin Karimatu ma, sannan na sanar masa dalilin da ya sa na matsa masa ya kai ni garinmu, don na kuɓutar da shi kar a yi masa wannan allura. Murmushi na ga ya fara yi yana wani jin daɗi. Ya ce to za ki ce kuma ba kya so na ba ni ne mijinki ba? Fuska na haɗe na ce to ai ba ƙarya na faɗa ba, kawai taimakon ka na yi.
To me ya sa da na farfaɗo na ga hannunki cikin nawa? Banza na masa. Matsewa ya ce, to ɗan zo ki gyara nan. Ban yi tunanin komai ba na je kawai na ji ya fusgo ni jikinsa na faɗa. Da sauri na miƙe na ɓata rai ina hararsa. Hannuna ya riƙo na fara ƙoƙarin ƙwacewa. Kokawa muka fara tsakaninmu kici-kici, da hannunsa ɗaya mai lafiya yake ta wujijjiga ni yana ba ni wahala. Da ƙyar na ƙwaci kaina. Kallo na ya ce, ba ki ma da ƙarfi. Banza na yi da shi. Bai haƙura ba ya ce, Johanna za ta raka ki shopping da ganin gari. Ina warkewa gida za mu tafi. Na sanarwa da kowa ina da aure. Na ce, akwai matsala kar ka faɗa ka bari sai nan gaba. Ashe kin yarda ni ne mijin naki. Na ce, ko kaɗan. Allah ya kiyaye min zama matar mugu. Murmushi ya kawai ya ce, kwanan nan zan mallake miki zuciya. Dariya na a raina tun yaushe ya gama mallake min zuciyar. Ya ce, ke na gane ki mahaukaci Aliyu kike so na da can, ba ni Aliyu lafiyayye na yanzu ba ko? Murmushi na saki na ce, ɗan Bature nake so ni ba kai ba, gwara da ka gano gaskiya da kanka, ka daina kula ni ya fiye maka alheri. Mun kwashe sati 2 a asibitin. Kullum takura min yake yi dole ni ce matarsa, ni kuma na ƙi karɓar zancen dole ya gaji ya ƙyale ni. Anty Maryam tun tana neman ice har ta haƙura, kawai tana jira ta gan shi idan ya dawo kuma ta tabbatar muna tare da ɗanta tunda ni ma ban dawo ta gan ni ba. Kwance yake saman gadon jinyarsa, sati 2 muna asibitin alhamdulillahi ya warke, ba abin da ba ya yi da hannunsa. Daktan ya ce ba zai sallame mu yanzu ba sai ya ƙara warwarewa. Sosai muke hira da shi amma yana min maganar aurenmu zan ce masa ba ni ba ce. Ya yi ya yi na ƙi yarda har ya gaji ya ƙyale ni. Babu inda muke zuwa daga wanka sai ci mu ƙoshi sai sallah. Shi ya sa muka ƙara wani kyau haske da ƙiba sai sheƙi muke yi. Zaune nake saman gadona da ke room ɗin. Farce nake yankewa. Yana kwance yana aikin karanta magazine. Lokaci zuwa lokaci yana satar kallona. Ban kula ba da yake da sabuwar reza nake yanke farcen, sai na yanke hannuna jini ya fito shuuu na furta tare da riƙe yatsan. Da sauri ya kalle ni ya tabbatar yankewa na yi, amma bai ce ko sannu ba bare ya miƙe ya taimaka min. Sai ma cewa ya maganinki kenan. An ce ki bari a kai ki a yanke miki kin wani sa reza ke me kika iya? Murmushi na yi. Ina danne yatsan da tishu. Ina tuna sanda nake yanke masa farce lokacin yana ƙauyenmu. Haka idan ya ji ciwo damuwa nake sai mai kemis ya duba shi. Matsawa Dakta ya yi kan ya sallame mu Najeriya za mu tafi. Sam na ji ba na so mu koma, saboda yadda hankalina ya kwanta. Kullum muna kusa da juna, babu sauran tunani. Likita ya sallame mu, wani hotel haɗaɗɗe ya kama mana kowa room ɗinsa daban, ba ya ko leƙo ni ni ma haka. Amma abin ya dame ni, ba na sa shi a idona. Abinci kuwa kullum ba ya yankewa, abin da nake so shi nake karɓa. Yau kwananmu 3 ya ƙwanƙwasa min ƙofa ina buɗewa ba zato na gan shi tsaye jikin ƙofa, ya yi azabar kyau cikin ƙananan kaya. Kasa ɗauke idona na yi a kansa shi ma ni yake kallo. Ganin kamar zan fassara shi sai ya ɗauke kansa ya ce, ki shirya za mu fita jibi za mu tafi Najeriya. Yana gama faɗin haka ya juya abinsa cikin takunsa na burgewa. Na fito a wanka kenan wata ta kawo min kaya ƙanana haɗaɗɗun gaske na mutunci, amma fa na 'yan gayu ne sosai. Yanda na yi kyau ba a magana. Na yi rolling ɗan gyale, ka rantse Balarabiya ce. Tun da ya shigo room ɗin ɗan Bature ya kasa ɗauke idonsa da kallona. Ba ya so na fita da kayan sun yi min kyau da yawa, amma ba ya so ya faɗa min tunda ya ga na gama raina shi bai isa da ni ba. Shi ya sa ya yi shiru ya ce mu je kawai. Ni kaina ganinsa cikin ɓacin rai zuciyata ta kasa sukuni. Ba na son ganinsa cikin ɓacin rai, duk da cewa ban san dalilin fushin nasa ba. Shopping mall ya kai ni iri-iri, ya ce na yi tsaraba. Kaya daban na zaɓa, da kansa ya zaɓo min kayan barci, ƙananan kaya, dogayen riguna, riga da siket, inner wears, cosmetics, jewelries, takalma, bag, haka ya kwasar min kaya kamar hauka. Shi ma ya siya kalar nasa kaɗan. Bayan mun huta washegari muka sake shiri ya kai ni yawo wuri-wuri gwanin sha'awa da burgewa, sai cikin dare muka koma hotel. Washegari ya sake kai ni yawo amma duk abin da muke yi sai magana ta kama dole muke yi da shi. Sam ba ya saurara ta da wani hira. Wanda ba na jin daɗin hakan, ko ba komai na ƙara sabawa da shi a asibiti. Da yamma lis jirginmu ya ɗaga zuwa Najeriya. Wani baƙin ciki nake ji marar misaltuwa. Na san yanzu ganinsa ma wahala zai min. Na fi so mu dawwama tare. Hawayena na share da sauri don kar ma ya kama ni.
Cikin dare muka sauka ƙasar Najeriya, wanda ji nake kamar ana hura min wuta a zuciyata. Direba ɗinsa ne ya zo da mota ɗaya ya ɗauke mu zuwa gida. Kowa yana barci ba wanda ya san na dawo, saboda ni kaɗai direba ya kawo gida. Ɗan Bature an wuce da shi guest house ɗinsa, ba gida ya dawo ba saboda kar a gane mu. A daren Nani kawai ita ta san na dawo. Wanka ne kawai na kwanta barcin gajiya, duk da cewar na yi bacci a jirgi. Washegari da safe Nani ta ce ba sai na yi girki ba na huta sai gobe na fara. Na ji daɗi. Kowa a gidan sai ganina suka yi kawai ba wanda ya san yaushe na dawo. Anty Maryam jin na dawo da kanta ta taho fat ɗin Asiya don ta gan ni, sannan ta nemi ɗanta, ta tabbatar da gaske ne ko ƙarya bokan ya faɗa mata. Tana zuwa ta gan ni na yi uban kyau kamar 'yar wani gwamna. Ko kula mu ba ta yi ba ta shiga sacin fat ɗin Asiya, babu Ais ba labarinsa. Room ɗin Asiya ta shiga ta tambaye ta ko Ais ya dawo. Asiya ta ce a'a. Ta yarda da Asiya ba ta ƙarya. Sai ta yi tunanin bokan ƙarya yake ba wani alaƙa tsakanin Fadila da ɗanta, amma duk da haka za ta sa ido ta gano gaskiya. Washegari na fara girki na kamar yadda na saba, sannan na koma school abina, ina zuwa normal. Amma tun da muka dawo yau kwana 4 kenan Ais bai dawo gida ba, ko leƙe. Tun ina zuba ido har na haƙura. Satinmu ɗaya da dawowa ina zaune a falon Asiya ina karatu. Sanye nake cikin ƙananan kaya riga da siket, sun min kyau, kaina ba ɗankwali, na yi kyau sosai. Ba zato na ji sallamarsa, ya shigo, ga yaronsa yana jan trolley ɗinsa. Wani farin ciki da sanyi ya cika min zuciya. Shi kansa haka ya ji, kallo na ya ɗan yi murmushi kaɗan. Gyalena ya hango saman kujera, hannu ya sa ya ɗauka tare da lulluɓa min shi a kaina, sannan ya wuce tare da haurawa sama abinsa. Murmushi ne ba shiri son sa yana suka na a zuciya. Nani tana fitowa ban san sanda na ce ɗanki ya dawo. Wow, yaushe? Na ce yanzu yana sama maybe wanka zai yi. To masu saurare, bari
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.